أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan dare mai albarka, a daren Asabar, domin yau Juma'a ne, wunin Juma'a, kuma yanzu muna daren Asabar. Kamar yadda muka saba kullum mukan zauna a wannan dare saboda raya daren da waƙen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muke karanta wannan littafi mai albarka, Diwanu Sheikh Islam radiyallahu anhu, wanda a cikin karatuttukanmu muna cikin diwanin farko ne da ake kira Taisirul Wusul ila Hadaratir Rasul. Taisirul Wusul ma'ana sawwaƙe saduwa zuwa ga halarar Manzan Allah. Ma'ana idan mutum ya iya ko ya karanta wannan wato wannan fasali ko kuma wannan diwani na farko na Taisirul Wusul, ma'ana zai cika zuciyarsa da soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ji irin yadda shi yake yabon Manzon Allah da faɗin bayanan sifofinsa da kuma tun yadda farkon halittansa da kuma lokacin da ya aka aike shi da da'awa da irin yadda ya isar da saƙo. To saboda haka sai Shehu ya sanyawa wannan diwani na farko ɗin Taisirul Wusul ila Hadratir Rasul, sawwaƙe saduwa zuwa ga fadar Manzon Allah. A wannan diwani na farko Taisirul Wusul, mun yi babi daban-daban, babobi da farko mun yi babi na alif, wato harful alif ko harful hamza da harful ba da harful jim da harful dal. To yanzu za mu shiga harful ha, wato ha babba kenan, wato wajen lura da farkon abinda harafin ke fara tashi da shi, wato in aka lura da farko kenan inda ya fara da hawal Mustafa, kaga da ha babba ya fara, saboda haka harful ha. Yana ce hawal Mustafa al-Muqtari khalata mudmari wa kulli wa juz'i fawa sirri wa Masari idza da'a daw'ul badri miltu li zikrihi wa azkuruhu fi kulli mar'an wa manzari wa azkuruhu indal agani wa iz hala mazaqun fahu umri muzaqi wa muskiri wa azkuruhu indal bala wa naqidihi wa azkuruhu fi ghaibati misla mahdari wa azkuruhu indal bala wa naqidihi wa azkuruhu fi ghaibati misla mahdari wa azkuruhu indal habibi wa lam akun li ansahu waqtal ajnabiyyil mukaddari. Shehu wa azkuruhu indal habibi wa lam akun li ansahu waqtal ajnabiyyil mukaddari ولست أرى مستحسنا غير وجهه فليس جمال غير وجه المدثر. مرادي كون المصطفى عين عينه وإلا فموتي فيه شوقا لأنصري ولولا التزاز في الجنان بنوره لما حننا والخلد كل مبصر.
وليت رسول الله كان مسعرا لبرهام نارا خالدا كل مسعري، وليتي كالسبطين إذ لين فوقه، وليتي كالصديق ليتي كجعفر. وليتي كالسبطين إذ لين فوقه، وليتي كالصديق ليتي كجعفري، وليتي أكون اليوم تربة نعله، وليتي أرى كل الأمين المبشر. وليتي يوما كنت شربة مائه وحامل كاس للبشير المنور. وليتي يوما كنت شربة مائه وحامل كاس للبشير المنور. أعلل نفسي بالوصال فعله يجود بوصل للرقيق المحرر. صلاة وتسليم على ياسين طه محمد مع الآل والأصحاب غير مبتر. Shehu. Amin. هو المصطفى المختار خالة مضمري وكلي وجزئي وسري ومظهري.
وأذكره في كل مرأى ومنظر.
وأذكره عند الأغاني وإذ حلا مذاق فهو أمري مذاقي ومذكري.
وأذكره عند البلاء ونكيده، وأذكره في غيبتي مثل مهبري.
وأذكره عند اللبيب ولم أكن لأنساه وقت الأجنبي المكدر.
ولست أرى مستحسنا غير وجهه، فليس جمال غير وجه المدثر.
مرادي كون المصطفى عين عينه، وإلا فموتي فيه شوقا لأنصري.
ولولا امتزاج في الجنان بنوره، لما حن نحو الخلد كل مبصر.
وليت رسول الله كان مسعرا لبرهام نارا خالدا كل مسعر.
وليتي كالسبطين إذ لين فوقه، وليتي كالصديق ليتي كجعفر.
وليتي أكون اليوم تربة نعله، وليتي أرى كل البشير المبشر.
وليتي يوما كنت شربة مائه، وحامل كأس للبشير المنور.
أعلل نفسي بالوصال فأله يجود بوصل للرقيق المحرر.
صلاة على ياسين طه محمد مع الآل والأصحاب غير مبتر.
To bai diwanin Shehu kowa da irin muryarsa da zai amfani da ita saboda ƙawata abin, saboda jin daɗin abin, kowa da irin sautinsa. To babban manufanmu shine kamar yadda muka ce, na farko dai mu iya rerawa ɗin. Idan muka iya kuma mu san ma'anoni wanda Shehu yake faɗa na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bari mu ɗan yi bayani kaɗan na wato ma'anonin da ke ƙunshe cikin waɗannan baitoci da muka karanta na harful ha a ƙarƙashin wannan diwani na farko na Taysirul Wusul. Shehu ya fara a wannan harafi yana ce hawal Mustafa, soyayya shine hawa. Yana ce wato hawan nafs ko? Wato in mutum yana bin son zuciyarsa sai ya ce wannan ai wannan hawan nafs ne, wannan son rai ne. To hawa, soyayya na Almustafa zaɓaɓɓen halittar nan, Almuhtari wanda yake zaɓaɓɓe, kaga a Larabci saboda yalwan harshen Larabci abu ɗaya ake nufi, amma kalmomin sai a kalmomi daban-daban amma suna nufin abu guda. Hawa soyayya ne, ai Almustafa zaɓaɓɓe, Almuhtari ma zaɓaɓɓe. Saboda haka hawa soyayyan Almustafa, annabi mai suna Almustafa, Almuhtari wanda yake zaɓaɓɓe ɗin nan, wallahi wannan soyayyan khalada ta cuɗanyi mudmari zuciyata, ita ce ta cuɗanya zuciyata, duk damuwa na kenan, in ji Shehu. Wa kulli Kuma ta cuɗanya dukkan jikina ma gaba ɗaya soyayyar Annabi, ba inda bata shiga ba. Wa juz'i, gaba ɗaya na da kuma juzu'in kowane gaba nawa, soyayyar manzon Allah ne a wajen. To in baka sani ba, manzon Allah fa huwa sirri, shine duk wani sirri, wani ɓoyayyen al'amari na ma manzon Allah ne. Wa mazhari, zahirin lamari na duk gaba ɗaya manzon Allah ne. Kaga komai gaba ɗaya yana bayani ne akan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Shehu ya ce, domin ma bari ka ji, iza za a dau'ul badri, duk lokacin da haske na farin wata ya haskaka, miltu li zikrihi, sai na kan karkatu in yi ta tuna Annabi. Daga na ga haske ba, daga na ga hasken farin wata, to babu abin da nake tunawa. Kawai miltu na kan karkato ne da zikirihi, in yi ta tuna Annabi. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ji Shekul Islam, wa azkuruhu, kullum ina tuna shi, fi kulli mar'an, cikin dukkan wani abun hangowa, wa manzari, da dukkan kallona, da duk abin da zan hanga, da duk abin da zan kalla, to duk manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk cikin tunanina, duk motsina, duk kawaicina, ina tuna Annabi Muhammadu. Har yanzu in ji Shehu, wa azkuruhu, Annabi ina tuna shi inda lagani, lokacin da na ji waɗansu waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. Maimakon abin ya shagaltar da kai duniya, ko ka tashi ka yi rawa don tuna duniya ko don wani jin daɗi ko wani buki ko wani abu da sauransa, ko kuma na waƙe-waƙe irin na 'yan siyasa da sauransu wanda suna jin daɗi ana yaba su, ko kuma kaɗe-kaɗen da za a yi a fada, sarki na jin daɗi ana kambama shi. To Annabi, Shehu ya ce, ni kuma azkuruhu, ina tuna Annabi ne inda al'agani, lokacin da duk ake waƙe-waƙe, ba wanda nake tunawa sai Annabi. Wa izhala mazaqun, duk lokacin da wani abu mai ɗanɗano mai daɗi ya mun daɗi a harshe na kuma, fahu umri, to hu shi Annabi umri, na rantse da rayuwata shine muzaki. Annabi shine abin ɗanɗano da nake ɗanɗana nake jin daɗi. Wa muskiri, duk abin da zai sa wani ya yi maye kuma ya sha yi maye, a to ni maye na soyayyar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Shehu har yanzu in ji Shehul Islam, kaji irin yabo da yake Annabi ko? To tunda yana yabo yana fana'i a jikin Annabi, ka tuna cewa shi ya mance da kansa ba, radiyallahu anhu, manzo Allah kuma sallallahu alaihi wasallam. Wa azkuruhu indal bala, kai wanda nake tunawa lokacin da bala'i ya same ni Annabi ne. Bala'i in ya same ni azkuruhu, Annabi nake tunawa. Wana qidihi, da kishiyan bala'i, wato jin daɗi kenan, in shi ma na samu, ba wanda nake tunawa sai Annabi. Wa azkuruhu fi ghaibati, lokacin da na shiga gaibu, na mance da komai, Annabi nake tunawa. Wa mahadari, da lokacin da nake huduri ma a zatin Allah, ba na mance da Annabi. Na san Allah Allah ne, kuma Annabi Annabi ne. Kuma ba na tuna shi a matsayin abokin tarayyan Allah ne ko ɗan Allah ne ko a'a, ina tuna shi Annabi ne amma bawan Allah ne, amma babu irinsa sallallahu alaihi wasallam. Wa azkuruhu, kullum kuma ina tuna Annabi inda habib, lokacin da na tuna wani masoyi ba, to ba ni da masoyin da ya wuce Annabi. Kai ko uba ne, ko uwa ce, ko mata ne, ko ‘ya'ya ne, kaga su ne masoya ku? To Annabi nake tunawa inda habib, lokacin da na tuna wani masoyi, to nakan tuna ba ni da masoyin da ya fi manzon Allah. Kuna ji? Wala akun, kuma ban kasance la'ansahu, ina manta Annabi ba. Waqtal ajnabi, lokacin da na haɗu da wani maki almukaddari mai gurɓata, ko kuma wanda al'amarinsa ke gurɓace, maki wajen masoyi Annabi nake tunawa. Kuna ganewa? Wajen da na sadu da maki ma bana tuna kowa, Annabi nake tunawa sallallahu alaihi wasallam. Kai sai Shehu ya ce, ni Ibrahim walastu ara, Ban kasance nakan ga mustahsanan wani kyakkyawan abu ba gaira wajihi in ba fuskar annabi ba. Duk wani abu mai kyau to na san bai kai kyau fuskan manzon Allah ba. Saboda haka walastu ara, ban kasance ara ina ganin mustahsanan wani abu wanda za a kyautata shi a ce mai kyau ne gaira wajihi in ba fuskar annabi ba. Kai barin gaya muku ma falaisa jamalun, babu wani kyau a duniya gairu wajhil mudaththiri in ba fuskar annabi ba, domin sunansa ne al-mudaththir, ya ayyuhal mudaththir ko? To gairu wajhil mudaththiri in ba fuskar annabi da ake kiransa ya ayyuhal mudaththir, fuskar ce ita ce kyau duk gaba ɗaya. Sai Shehu ya ce to duk wannan yabo da nake yi, annabi shine damuwata, muradi manufata kauni in kasance al-Mustafa kamar annabi ne ne, amma ba wai kamar annabi in zo da annabta ba, a'a halayen annabi da duk abin da 'yan adam suke so shiryarwa da kirki da alheri da kyauta, ji nake in zama kamar yadda annabi yake nema haka nake yi. Kaga ai wannan kwaikwayo ne, ai ba laifi ba ne. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, ana so mu yi koyi da annabi, ba wai don kai fana'in ka ce kai ma ka zama annabi an aiko ka ba, a'a ya zamo halayen annabin, halayenka su dama ka riƙa jin kamar na annabi ne. Muradi kaunil Mustafa, wato fata in kasance kamar yadda annabi yake, aina ainihi in zamo ainihin ainihin yadda manzon Allah yake. To tun da haka ba zai yiwu ba, wa illa tun da ba zan samu in zamo haka ba, to fa mauti mutuwa ta ta zamo fiye saboda annabi ne gaba ɗaya, mutuwar ma dan annabi ne. Me yasa aka ce Shehu kake wannan sha'awa, kake wannan tunanin ka kasance ka zama kamar annabi? Ya ce a shauƙan li'unsuri, abin da yasa nake haka saboda bege ga asalin inda na fito. Ai manzo Allah shine asalul kainat, duk kasantattu ina ne tushen su yake? To ai ne ma shauƙi ne ga unsuri, ga asali na, shauƙin annabin kenan. Domin manzon Allah shine asalul kainat, duk wani halitta a duniya manzo shine, manzon Allah shine asul, shine asali. Idan aka faɗa mutane za su yi mamaki ko ga wanda ba su san annabi ba. Saboda me? Saboda kamar yadda muke bayani kullum, asali aljismani jiki Adam ne, amma ruhi fa manzon Allah ne. An masa tambaya shi da kansa ya faɗa. Jabir ya tambaye shi me farkon halitta, ya ce nuru nabiyika ya Jabir. Jabir, farkon halitta hasken annabinka ne. Waye kenan? Annabi Muhammadu. Abinda zai gaskata wannan alkawari da Allah ya yi da rawuka lokacin suna alamun zarri, ya yi alkawari da su, ya yi musu magana, ya kulla alkawari da su tun daga alamun zarri. Bayan da ya kulla alkawari da su za su, kamar yadda wani mawaƙin Hausa yake faɗi cewa ka riƙo wa'adi ga Allah a ina kenan? Alamun zarri. Za ka yi azumi da sallah a ina? A alamun zarri. Hajji, zakka, ga kasala ta tsare ka cikin jihala, baka nemi sani ga malama ba. Wannan malamin tun shekarun baya aka yi Malam Aliyu na Mangi, amma shi ya san wannan a tun alamun zarri, lokacin da Allah yake ce alastu bi rabbikum, shin ba ni ba ne Ubangijinku? Kalubale suka ce i ya Allah kai ne Ubangijinmu. Saboda haka ka riƙo wa'adi ga Allah, ka riƙo wa'adi, ka yi alkawari da Allah tun daga alamun zarri. To saboda haka muradiya kaunil Mustafa aina ainihi wa illa fa mauti fihi shauqan li unsuri, mutuwa ta kasance game da soyayyar manzon Allah ne. Me yasa ya Shehu? Saboda ina shauƙi ga asalin inda na fito. Ina ne inda kowa ya fito? Manzon Allah, wajen lura da alamar arwa. An gane karatu? Sai Shehu yana bayani, ya ce wallahi in ji Shehu, walaula iltizadun fil jinani bi nurihi, ba don jin daɗi da ake samu a cikin aljanna saboda hasken annabi ba ne. Duk jin daɗi da ake samu a cikin aljanna saboda hasken manzon Allah ne.
Lama hanna nahwal khuldi kullu mubassari. Da duk wani mai basira ma, in dai babu hasken annabi, ba komai na annabi a aljanna, to wallahi mai begen dawwama cikin aljanna ma ba zai bege ba. To me za ka yi aljannan da annabi baya ciki? Mutane za su yi mamaki. Kuma ai hakan ne, aljanna babu annabi a ciki, to ai ba aljanna ba ne. Shehul Islam. Sai Shehu ya ci gaba da bayani, yana cewa laita Rasulullahi kana musa'iran, ina ma a ce manzon Allah ya zamo shine mai hura naran wata wuta, khalidan ta dawwama, kulla matsarin matuƙar huruwa. A hura wutar gawa? Ya ce li Barhama. Idan wutar da Barhama ne, annabi ne ya hura, ya ce a to ai aljanna ne gurin, ba wuta ba ce. To ya zama annabi ya zamo wato zatinsa ya zamo wata wuta ce wanda aka hura ta ga Barhama, ya ce to na yadda in shiga wutan. An gane karatu? Wato ya yi fana'i cikin annabi Muhammadu, don ainun rahmatar rabbaniyati ne. Shi annabi Muhammadu asalin rahama ne na Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine farkon, shine rahama dukkan halitta sallallahu alaihi wasallam. Duk wata rahama da ta aka samu albarkacin manzon Allah ne. Sai Shehu Ibrahim ya ci gaba da ya bayanin cewa wala tiya kasibɗe ne, ina ma kaiton ni Ibrahim in zamo kamar sibɗe ni, jikokin nan guda biyu na annabi Hassan da Husaini ko, ni ma a ce ni su ne idilai ne waɗanda ake jera su fauƙahu bayan manzon Allah. Suna mata, suna ‘yan yara, sukan zo sukan hau jikin manzon Allah har yana sallah, ya ɗaga wannan ya ajiye wannan, har ma su zo suna ɗaga su ce ƙum ya Jamal. Irin wasan wato jikannu da kaka, kaka da jikannu ko, suna ce ƙum ya Jamal, wai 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 raƙumi tashi, suna gaya wa annabi fa. Annabi yana musu wasa yana ce ni'ima jamalu kuma madalla da wannan raƙumi naku. Su hau bayansa suna hawa suna sauka. Sai Shehu ya ce ina ni Ibrahim in zamo kasif ɗaya ne kaman jikokin nan nasa guda biyu idilai ne waɗanda aka daidaita su fauƙahu a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walaiti kai tona ina ma a ce ni ne kas Siddiqi, kamar abokinsa Abubakar Siddiq, in ji Shehu, ina ma ni ne Abubakar Siddiq. Laiti ka Ja'fari, ina ma ni ne Ja'faru dan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ji fa irin yadda Shehu yake bayanin matsayinsa da manzon Allah da soyayyarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ci gaba da bayanin cewa wa laiti akunu liyawma turbata na alihi. Shehu ya ce ina ma wata ran in samu ni in kasance ni ne ƙasar ƙarƙashin takalmin manzon Allah, inda takalmin annabi yake takawa, ina ma in kasance ni ne ƙasar gindin wannan takalmi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waleti arakun, ina ma in kasance kamar aswaki lilbashirin mubashiri, ga mai albishir ɗin nan wanda aka ba da albishir ɗin cewa yana zuwa, annabi Muhammadu. To ni in samu ma wato magogin da annabi zai karya ya goge haƙorinsa da shi, ina ma ni ne wannan itacen sallallahu alaihi wasallam. Walaiti ya yauman kuntu shurbata ma'ihi. Shehu ya ce ina ma a wata rana in samu ni ne ruwan sha na manzon Allah. Wa hamila ka'asin, ko kuma in zamo ni ne mai ɗauke da ka'asin moɗa lil bashirin munawwiri, ga mai bishara ɗin nan wanda yake mai haskaka wa mutane hanya, annabi Muhammadu. Ina ma in zamo ni ne ruwan shansa. U'allilu nafsi, Shehu ya ce to tunda haka ba za ta samu ba, ina haƙurƙurtar da nafsi zuciyata bil wisali, ga neman saduwa mana da manzon Allah ko in je Madina. Fa Allahu ko watakila cewa shi annabin ya dudu zai mun baiwa bi waslin, da samun saduwa da shi.
Ya yi baiwa bi waslin da saduwa lirraƙiƙi ga bawan nan. Wai Shehu Ibrahim ya ce yana kiran kansa bawa, amma almuharrari, bawa wanda yake ‘yantacce. Ah, to tunda ‘yantacce ne, ai daidai yake da kowa. Salatun wa taslimun, ay salatun ala Yasina, gaisuwa ta tabbata a bisa annabi Yasin, wato Yasin suna annabi ne daga min asma'i Rasulillah. Taha sunansa ne, Muhammadin cikakken sunan kuma wanda kowa ya san shi da shi shine Muhammadu. Nan ya faɗi sunayensa, ya faɗi Yasin, ya faɗi Taha, ya faɗi Muhammad. To gaisuwa ta tabbata a bisa annabi mai suna Yasin, mai suna Taha, mai suna Muhammad. Ma'al'ali, gaisuwa da amincin su tabbata akan annabi ma'al'ali tare da dangin annabi, wal ashabi da kuma sahabbai, ghaira mubattari, gaisuwa da salatin da ba sa yankewa, ya zama kullum su tabbata ga manzon Allah. Wannan zai nuna maka cewa annabi Muhammad, Shehu Ibrahim, wato shi sunni ne ba shi'i ba ne. Daga irin salatin an yi salati wa Ahlul Baiti, an yi salati wa sahabbai, ko ba haka ba ne? Waɗanda ba Ahlus sunna ba za su ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali, sun yi rowa wa sahabbai. A Shehu baya rowa, ne gaida annabi, zai gaida sahabbai, zai gaida Ahlul Bait. Saboda haka salatun ala Yasin Taha Muhammadin ma'al ali, gaisuwa ta tabbata kan annabi tare da danginsa, wal ashabi da sahabbansa, ghairu mubattarin, gaisuwan da ba za ta yanke ba, kullun tutur Allah ya yi salati bisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasaitu bi rabbin fajadali bil lataifi wa bil Mustafa al muhtari ayn al ma'arifi shi'uni rafa'atul kulla lillahi sayyidi wa wasitatil mahmudu babul lataifi. Yanzu kuma wannan harafi ne harful waw, tun daga da wa ya fara. Ana lura? Abin da yasa za mu ci gaba don mu samu mu ɗauki daidai abin da muke so mu ɗauka, to shi yasa za mu ƙara baitoci ɗin, sannan kuma har inda ya kamata mu tsaya kuma sai mu tsaya. Ko da ba mu ƙara wannan baitin ba, za mu ajiye kuma sati in ya zo sai mu ɗora a kai insha Allah. Shehu a wannan baiti na harful waw yana ce wasiktu, in ji Shehu, na aminta ko na amince birabbin da ubangijin nan jadali wanda ya baiwa gare ni billa ta'ifi da liɗufofi tafsasawa iri-iri. Allah ya mini baiwa da liɗufi da tausasawa. Shehu yana cikin liɗufi. Shehu ɗan gata ne, ya bi Allah, ya bi manzon Allah, saboda haka komai yake masa hidima. To duk mabiya Shehu za ka ga haka lamarin yake. Sun bi Allah sun tsaya ƙofar Allah, sun bi manzon Allah sun tsaya ƙofar manzon Allah, sun bi bayin Allah managarta waɗanda suka koya wa mutane Alƙur'ani da son manzon Allah. Saboda haka Shehu ya ce wasiktu, na amince bi rabbin da ubangijin nan jadali wanda ya baiwa gare ni billa ta'ifi da laɗafofi tafsasawa. Har yanzu ba wannan luɗufi kaɗai ba, sai ya fito daga cikin luɗufin da ya samu ɗin, wabil Mustafa, kuma ya luɗufi gare ni da samun manzon Allah al-Muktari zaɓaɓɓe, ainul ma'arifi, wanda shi ne matuƙar asalin sanin Allah. Sai ka san manzon Allah ka san Allah. Shehu sai ya ci gaba da bayanin cewa shi'uni lamarina, sha'anina, rafa'atul kulla, na ɗauki dukkan lamarin na miƙa lillahi zuwa ga Allah, in ji Shehu. Ko ina masu kwatanta Shehu da Allah, ƙarya suke, ba su san Shehu ba. Su labarin Shehu ake ba su kawai. Babu babban Allah bawan Allah a wannan zamani mai alfahari da cewa shi bawan Allah ne irin Shehu Ibrahim. Shi'uni sha'anina ne rafa'atul kulla, na ɗaga kowane irin lamari nawa lillahi zuwa ga Allah sayyidi wanda yake shugabana. A nan ya kira Allah da sayyidu, duk kuma halal ne za a kira manzon Allah da sayyidu da shugaba, duk sun zo a hadisai.
Ana sayyidu waladi Adam, in ji Annabi Muhammadu. Saboda haka ba laifi ba ne, akwai sunayen da za ka kira Allah da sunan, kuma za ka kira Annabi da sunan. Alganiyu waye ne? To mai kuɗi sunansa ma Alganiyu, ya zama Allah? Eh? Almaliku waye ne? Amma an kira sarki ma da Almalik, amma da shi Allah? A'a, kowane abu yana muhallinsa. Ya ce shu'uni rafa'atul kulla lillahi sayyidi wa wasitati. To shehu waye wasiɗanka ne zuwa ga Allah? Ya ce wa wasitati, wasitata, ko ba wajen ba ne? Wasitata wanda yake tsane na shine Al-Mahmudu, Annabi Mahmud mai suna, Annabi Muhammadu mai suna, daga sunansa ne Mahmud, Ahmad Muhammad Hamidun Mahmud, suna Annabi Muhammadu ne, wanda shine babu lata'ifi, ƙofa ta duk wani liɗifi da zai zo ga ɗan adam, to Annabi shine ƙofa, sai ya bi ta kan Annabi tukun ya iso gare ka. In ka samu liɗifi, to Annabi shine babu lata'if, ƙofa na dukkan liɗifofi. La in shatta anni bil amiri mazaruhu, fa mashhaduhu fil qalbi laysa bisarifi. Habibu ilahil arshi qidman uhibbuhu, wa azkuruhu yaumi wa amsi wa anifi. Shehu ya ce, la in shatta anni bil amini mazaruhu, idan maziyarta wajen ziyaran Annabi ya nesanta gare ni, in samu in ziyarci Annabi, mazaruhu, mazarun nabi, shatta anni, wato maziyarta ga Annabi ya nesanta gare ni, wato ni ina Afirka, shi kuma yana can Middle East, wato kabarin kenan. To in maziyarta samun ziyartan Annabi ya nesanta gare ni, to fa mashaduhu, halartar da Annabi, fil qalbi, a zuciyata, laysa bi sarifi, ba wanda zai juyar da wannan ya ce ba za a yi ba. Ban samu na je ba, amma kullum yana halarce a zuciyata. Domin Annabi Muhammadu habibu ilahil arshi, masoyin Allah ubangijin al'arshi ne. Qidman uhibbuhu, kai tuntuni nake son sa, ba yanzu ba ne. Tun ma ban san menene abin so ba nake son Annabi. Wa azkuruhu, ina ambaton Annabi kullum, ina tuna shi, yaumi a yau ɗina, wa amsi da jiya na, wa anifi da ɗazun ɗina, ina tuna Annabi. Ka ji shehu, ka ji irin yadda yake lugudan kalmomi. Wato Balarabe, wanda Balarabe ma ba kowane Balarabe ba ne yake lugudan kalmomi irin na shehu, saboda malanta da kuma sanin Annabi. Habibun khalilun khatimun wa muqaddamun karimun azimun khulquhu inda arifi bashirun nazirun aqibun wa sana'uhu bihi ja'ana al-furqanu ba'da sahaifi. Shehu ya ce shi Annabi Muhammadu habibun masoyin Allah ne, mai muƙamin muhabba ne, wa khalilun badaɗin Allah ne, khalilullahi ne. Annabi Ibrahim shine mai muƙamin khulla, Annabi Muhammadu maqamul muhabba. To amma ya haɗa duka, saboda haka shi habibun, habibullahi ne, khalilun, khalilullahi ne, khatimun, cikamakin annabawa ne, wa muqaddamun, kuma abin gabatarwa ne akan dukkan halitta, karimun mai girman hali ne, azimun mai girman matsayi ne, ko khulquhu inda arifi azimun, halinsa a wajen masanin Allah ko masanin annabin ya san halin manzon Allah azimun mai girma ne. Bashirun annabi mai bushara ne, mai yin albishir ne ga duk wanda ya imani cewa aljanna tana jiransa. Nazirun annabi mai gargaɗi ne ga wanda ya ki imani cewa akwai wuta tana jiransa. Aqibun annabi wanda ya zo bayan annabawa sun gabata ne, shi ya zo. Wa sana'uhu, kirari da yabo na manzon Allah, bihi da shi ne alfurqanu, alqur'ani ja'ana ya zo mana. Alqur'ani ya zo mana da yabo da kirari na manzon Allah. Ba da sahaifi, bayan littattafan annabawa da suka gabata suka zo suka bayani, to da wannan ne kuma shi alqur'ani ma abin da ya zo mana da shi kenan. Halaftu yaminan innahu dara mufradun Fala ya ta'atta an yusanna bi tarifi wa inna likulli al-anbiya'i khawariqan min al-mustafa qad hazaha kullu kharifi. Kuna ji? Shehu ya ce halaftu yaminan, na rantse wata irin rantsuwa, innahu cewa shi annabi addara matuƙar zamani mumradun makaɗaici ne a bisa dukkan irin kyautan da Allah ya masa, shi kaɗai ne a wannan matsayin. Duk abin da ake baiwa wa wani annabi kyauta, to annabi shi makaɗaici ne a matsayinsa. Fala ya ta'atta, baya yiwuwa an yi sanna a biyan ta annabi bi tarifin da wani mutum daban, shi kaɗai ne, shi kaɗai ne a inda yake. Wa inna li kullil anbiya'i khawariqan, sani dukkan annabawa suna da kharqul ada, mu'jiza, kowane annabi yana da mu'jizarsa. Amma kullu kharifin, dukkan wani mai ɗasa, mai tsinkan wata ni'ima, wato a domin harfu tsinkar abu da a lokacin kaka'a, to lokacin aka fi samun amfanin gona, to a lokacin dukkan wani mai ɗasan wani abu mai amfani na gona irin na kaka, to minal Mustafa qad hazaha, to abin da ya ɗasa ɗin ya tsinkan, to daga annabi ne ya samu. An gane? Duk wata ni'ima an same ta ne daga annabi. Duk annabin da ya samu wani abu, to ya ɗasa ne daga inda annabi Allah ya bashi. Wa hum kulluhum ghurrun suratun ajillatun wa ma kabni Abdullahi inda tawaifi fa Musa wa Ibrahimu na najli Maryamin lahum rutbatun wal kullu amnun li khaifi. Kana ji? Wahum, su annabawan fa ba na ce su ba kowa bane, a'a bari ka ji. Wahum kulluhum, su annabawan dukkansu gurrun masu haske ne, masu daraja ne, suratun shugabanni ne, ajillatun ko manya ne annabawan. Amma dukkansu duk wannan matsayin wa ma kamni Abdullahi, duk cikinsu ba wani kamar ɗan Abdullahi. Inda tawa'ifi, a wajen dukkan waɗannan jama'un ba irin annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin bari ka gani, annabawan su ne misali fa Musa, akwai annabi Musa, wa Ibrahim, akwai annabi Ibrahim, ma'a najli Maryamin, tare da Isa ɗan Maryamu, lahum rutbatun, duk waɗannan suna da darajoji, kuma kowannensu wal kullu, kowane ɗaya daga cikinsu amnun mafaka ne na amincewa li kha'ifin, ga ruwan da ya shiga halin tsoro. Amma dukkansu ba su kai annabi ba. Kuna ji? Walakin namal mukhtaru arfa'u mansiban wa minhu manalul aqdamin al-ghatarifi. Walakin namal mukhtaru, amma duk matsayin waɗancan da kaji da na faɗa an ce su wajen mafaka ne ga mai tsoro, amma walakin namal mukhtar, amma annabi Muhammadu zaɓaɓɓen halittar nan arfa'u mansiban, duk ya fi su girman matsayi da ɗaukaka. Manalu dubbai wanda al'aqdamina magabata al-ghatarifi shugabanni duk gaba ɗaya abin da suka samu minhu daga annabi ne. Da wanda yake da wani abu kai tsaye nasa duk gaba ɗaya su sai abin ya bi ta kan annabi. Faminhu ulumul alamina fa adamun bi ulima al-asma'a qabla at-ta'arufi fazada biza auladuhu wa auladuhu wa qasau wa sayyidun li sirri wujudil kauni jammul ma'arifi. Shehu ya ce faminhu ulumul alamina, dukkan ilimomi na duk alam, duk halittu, ilimomin da suka samu duk daga annabi ne. Fa Adamun, kaga Adam kakan halitta, bihi saboda annabi ne uslimal asma'a aka sanar da shi sunayen nan wanda da wannan ilimin ne ya wuce annabawa. Wa allama Adam al asma'a, to minhu duk wannan ilimin minhu daga annabi ne, ullimal asma'a aka sanar da shi waɗannan sunayen qabla ta'arufi, kafin ma a sami ma'arifa ilimin sanin wani abu. To duk abin da ya samu har ya faɗa ɗin, ya ci ƙwallo ya buge dukkan wato mala'iku, daga annabi ya samu. Fasada biza auladahu, to da haka ne A wata riwaya ina tsammani akwai masu auladuhu ko? Akwai wanda yake da rufa auladuhu? Na'am? Auladuhu ka a duba dai wasalin ne. Ko auladahu? To, na'am?
Duka auladahu ne.
Auladahu, to ba laifi. Fasada bi za auladahu, da wannan ne ma ya jagoranci auladahu, wato dukkan 'ya'yan sa shi Adam. Amma abin da ya fi faminhu fasada bi za auladuhu, da wannan ilimin ne auladuhu 'ya'yan Adam ɗin sada suka zama shugabanni. Wa huwa sayyidun, shi annabi Adam shugaba ne li sirri wujudil kauni, ko kuma shi annabi sayyidun shugaba ne li sirri, ga sirrin nan na wujudul kauni, samuwan halitta, jammu wanda ya taro alma'arifi dukkan ilimomi. Fa usafuhu, sifofin manzon Allah qudusiyatun tsarkaka ne. A waye ba shi sifofin? Allah ne, daga Allah ne. Saboda haka duk abin da ya zo daga Allah tsarkakakke ne. Saboda haka fa usafuhu qudusiyatun, sifofin manzon Allah tsarkaka ne. Wa huwa qassama, kuma shi annabi ya ɗaukaka ala rutbatil arsal, bisa martaba ko darajoji na annabawa duk yana sama da su. Fauqa saqaifi, ya hau sama da dukkan wato suquf, rufi na sama, dukkan saman sama. To daraja annabi ta hau sama da daraja annabawa da kuma sama da dukkan saman sama. As-saqaif saqaf shine rufi. To jam'in saqafu guda ɗaya, as-saqaif jam'i. Saboda haka manzon Allah ya ɗaukaka fauqa saqaif, sama da dukkan rufai, wato rufin rufin, wato sama. Fa ayatuhum ayatuhu, domin mu'jizozi anan, ayatu anan mu'jizozi ne. Don haka fa ayatuhum, mu'jizozin annabawa da suka zo da shi wa annabawansu duk gaba ɗaya ai ayatu mu'jizozin annabi ne. Wa huwa qassaqa, daga cikin mu'jizozin da annabi ya nuna, annabi qassaqa ya taɓa shayar da juyushan, rundunar sojoji masu ɗimbin yawa, bifaidin da kamfata ko da wato wani wato kwalala, min bananin daga yatsu lata'ifi waɗanda suke tausasa. Wannan ishara ne zuwa ga mu'jizar da manzon ya Allah ya nuna lokacin da aka tafi yaƙi, sojoji masu ɗimbin yawa, kuma ga lokacin sallah ya yi, ga ƙishin ruwa, aka rasa ruwa, aka rasa yadda za a yi. Annabi ya tambaya ko akwai wanda yake da ragowar ruwa a gorarsa, aka ce aka samu wani, aka ce to a kawo wani abu, wani abu kamar kasko, ya ce aka kawo. Manzon Allah ya sa yatsunsa masu albarka, aka buɗe wannan ruwa, aka tuttuɗe akan yatsunsa, sai ruwa ya taɓulɓula. Aka sha, aka sha, kowa ya sha ya ƙoshi, aka yi alwala, aka yi ibada. To saboda haka wa qassaka, manzon Allah ya shayar da juyushan, sojoji masu yawa, bi faidin, da wani wato faida, wani kwalala, min bananin, daga yatsu lata'if waɗanda suke tafsasa, masu tafshi, masu laushi. Wa sabbahatil ashjaru, kai itatuwa sun yi tasbihi, au al ahjaru, tsakonkwani sun yi tasbihi a tafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi wasdi kaffihi, a tsakiyan tafinsa, kafin ya jefi kafirai da tsakonkwanin, sai da suka yi tasbihi fi wasdi kaffihi, a tsakiyan tafinsa. Wa ayal ladzi qad mata, kai manzon Allah ya taɓa raya wanda ya mutu ma, wanda rasu tawa'ifi, shugaban waɗansu jama'a ne. Yana ishara akwai an yi shi da yawa. Wata tsohuwa ma ta zo, ɗanta ya mutu, tana ta kuka, ta rasa yadda za ta yi. Aka ba ta haƙuri, ta ce to wani haƙuri me kike so? Ta ce ɗanta. Manzon Allah ya shafe shi, ya yi addu'a kawai, nan da nan ya tashi. To waɗannan ishara zuwa ga irin wanda manzon Allah da addu'ansa da albarkacinsa matattu ma sun tashi, irin yadda Annabi Musa, ai Isa ya tada matattu. Kuna ganewa? Mashad na hawa hul ashjaru, kai itatuwa sun gangara, sun tumɓuke, sun tafi ta inda annabi yake. Wazibu, kura ma afsaha, ta yi magana mai fasaha. Kaza zabe, to haka ma barewa ta yi magana. Duk isharu ne zuwa ga mu'jizozi.
Wanda suka faru a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wadabbu, damo ma ya yi magana. Ifsaha, irin fasahan nan ta arifi na masanin zance, ko kuma fasaha irin ta arifi malami, damo ɗin. Shehu kenan. Sai Shehu ya ƙare ya ce kai wata adadu ayil Mustafa, ci gaba da lissafin mu'ujizozi na manzon Allah laisa nafi'an, ba zai mana amfani ba. Yawa mu yi ta lissafin ma ba amfani. Falaisa ushairul ushri ma fi sahaifi, duk abin da littattafan duniya suka rubuta na mu'jizozin manzon Allah bai kai ushirin ushiri ba, wato 1 cikin 100, domin ushiri 10 ne cikin 100, to kuma sannan ɗaya cikin goman kuma kaga ɗaya kenan kawai, bai kai 1 cikin 100 ba. Ma fi sahaifi, duk abin da ke cikin littattafai bai kai cikin 100 na mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ya rabbi, ya Ubangiji, faj'alni, ka sanya ni, khadima, mai hidima, lahu, ga Annabi, addahara, tutur matukan zamani. Wa kuffa ani, ya Allah ka kame gabari na, ya rabbi, kaidal ma'arifi, mummunan tanadi na ma'arif, wato abokan hulɗa, ka kiyaye ni sharrin su. Wata shibu na yi, Allah ina roƙonka ka warkar da ɗana. Wabkihi, Allah ka yi masa tsawon kwana. Watuniluhu, Allah ka ba shi rashadan shiriya. Fala yulfa, Allah kar ka mai da shi ya zamo ubaidar zakarifi, bawan ƙawance-ƙawance na duniya. Maulana Sheikh Tahir yana gaya mana muna yara, yana karantar da mu wannan baiti, yake cewa a lokacin akwai ɗansa da bai da lafiya, ko khalifan farko shi Sheikh Abdallah, Sheikh Ahmad Dam, shi khalifan da ya hau bayan ai kafin Shehu Tijjani. To an ce ya yi fama da rashin lafiya, daidai daga cikin 'ya'yan ya yi fama da rashin lafiya kamar ba zai warke ba. To a cikin Shehu kenan yana yabon Annabi kuma yana roƙon Allah. Wata shi na yi, Allah ka warkar da ɗan nan nawa. Wabqihi, Allah ka yi masa tsawon kwana. Watunilu, Allah ka bashi rashadan shiriya. Fala yulfa, kar a tadda shi ya zama ubai da bawan azzakarifi, kawance kawance na duniya. Wa asli, Allah muna roƙo ka gyara shu'unal muntamina, lamarin da duk waɗanda suka dangantu lihizbina, ga jama'ar mu. Kaga shewa yana mana addu'a, ka gyara sha'anin waɗanda suke dangantuwa lihizbina, ga jama'ar mu. Ashe tuntuni shewa yana mana addu'a. Waɗanda badau suka bayyana filfala, ko a daji, wal ardi, ko a bayan ƙasa, am kulle akifin, ko dukkan wanda yake zaune a inda yake zaune, inda yana dangantuwa zuwa gare mu, to ga gyara sha'aninsa. Shehu ya addu'a ya ce wala tushmitil a'da'a yawman bi wahidin, kar ka baiwa abokan gaba abin dariya, wato su yi mana dariya. Allah kar ka ba da dama wa abokan gaba su yi mana dariya. Yauman, a wata rana, bi wahidin, ko sau ɗaya kar ka ba su ƙofa su ga wani abin dariya su mana dariya. Allah kar ka yi mana haka. Fa anta jamilun, don kai mai kyakkyawa ne, mai kyan hali, ƙadirun, mai iko ne, zulma sarifi, ma'abucin sarrafa abin da ka ga dama ya Allah. To saboda haka ka mana mai kyau ya Allah. Salatun wa taslimun, gaisuwa da aminci su tabbata ala man samad bihi Mu'addu ibn Adnan, a bisa wanda saboda albarkacinsa ne Mu'addu dan Adnana samad ya ɗaukaka bihi, wato kakan Annabi kenan. Ai albarkan Annabin ne kakan ma tukun ya sami ɗaukaka. Ru'usul ghatarif, Mu'addu dan Adnan wanda shugaba ne na al-ghatarif, shugaban shugabanni ne a zamaninsa, al-ghatarif shugaba. Wa alin, tsira da amincin da kai wa sahabbai, wa alin wa asabin, tsira da amincin da kai, salatin da kai wa Annabi, ka yi tare da danginsa da sahabbansa, mada qaulin muqinin.
Gwargwadon faɗin muƙinin mai sakankancewa. Shehu kenan. Me yake faɗi? Gwargwadon faɗinsa cewa wasiktu bi rabbin, kaga da shi aka fara. Gwargwadon faɗin mai sakankancewa mai imani da ya ce mai wasiktu bi rabbin, wanda ya ce na amince bi rabbin da Allah nan jadali wanda ya baiwa gare ni bil lata'ifi da laɗafofi, in ji Shehu radiyallahu anhu. To yan uwa, wannan duk mai karanta ana masa bayanin Shehu to zai san Shehu wato malami ne na shari'a, malami ne na haƙiƙa. In ka makara baka san shari'a ba kamar ne da haƙiƙan, to sai ka ƙare kuma ka ƙare mahaukaci. Don duk wanda ya kama haƙiƙa ba shari'a mahaukaci ne, ko wanda ya kama shari'a kuma ba haƙiƙan zindiki ne. Sai an haɗa biyu. To saboda haka akwai amfanin irin wannan, shine fa'idar karanta meye Shehu ne yake faɗa a cikin diwanin. Wasu ‘yan uwa jazba yakan ɗebe su su tafi da nisa su saki hanya. To ba don ma Allah ya sa su Maulana Sheikh suna nan suna haskaka mana ba, waɗansu ba da an tafi da su. To mun gode wa Allah. Wannan a taƙaice shine wato baitin ko kuma diwanin Shehu kenan cikin Taysirul Usul wanda muka karanta kuma muka yi bayani a cikin gwargwadon hali. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana, ya cika zuciyarmu da son manzon Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin.